Sallah ne guda biyu idan kaga suna ma wahalan yi, suna ma nauyin yi, kana yawan rasa su, sai ka yi da ƙyar kake yin su, to ka sa sunanka a cikin list ɗin munafukai. Haka manzon Allah ya ce duk wanda salloli biyu nan suke mai wahala, munafiki ne shi. Manzon Allah sai ya ce salloli guda biyu suna ma munafukai nauyin yi. Kuma yanzu idan ka zo ka duba, sai ga a cikin musulmai yanzu sallolin da aka fi wahalan yi kenan. Na farko sai ya ce as-subh, salatu subhi, sallan asubahi. Wallahi mutane da yawa yanzu ba sa iya yin sallan asubahi sai bayan lokacin ta ya wuce. Mutum musulmi sai rana ya gama fitowa, ya kwalo kwal a idan shi, zai tashi daga bacci ya sallan asubahi. Yana ji ana hayya ala sala, as-salatu khairun minan nawm, sai ƙara shiga cikin bargo, wai sai ya tashi kafin yayi. To idan kaga sallan asubahi tana ma nauyi, manzo Allah ya ce kana daga cikin munafukai ne. Amma waɗanda ba munafukai ba su ne sallan asubahi ba ta musu nauyi, suna jin sauƙin tashi su yi sallan asubahi, suna yin ta a cikin jam'i a kan lokaci. Sannan sallah na biyu shine salatul isha'i, sallan isha'i. Duk wanda kaga sallan isha'i tana mai nauyi, to yana daga cikin munafukai. Saboda haka sallan isha'i da sallan wato asubahi suna da nauyi ga munafukai, amma suna da sauƙi ga muminai. Saboda haka ka kiyaye dukkan salloli, musamman sallan isha'i da kuma sallan asubahi.